Jam'iyyar APC ta ƙasa mai reshe a nan jihar Adamawa ta tsige shugabanta akan wasu zargin cin kuɗi da makwanciyar magirbi da wasu kadarorin jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar dai da ake zargi ya tare a birnin tarayya Abuja tun baya ga zaɓen fidda gwani da aka gabatar. Honorable Ibrahim Bilal dai da akalla ya riƙe jam'iyyar APC na jihar Adamawa akalla kusan shekaru sama da 7, domin tun yana riƙon ƙwarya har ya zama shugaba mai cikakken iko a jam'iyyar APC. Yayin tsige shugaban da legal advisor na jam'iyyar APC a jihar Adamawa ya koyi wa taron matashiya kamar haka.
I, Idris Shuaibu, I humbly move the motion for the appointment of his deputy, that is Samaila Tadawus, as the acting chairman, APC Adamawa State.
The state auditor, I second the motion of appointing Samaila Tadawus as acting chairman, APC Adamawa State.
Baya ga amincewar jama'a da ke zama 2/3 na kwamitin zartarwar, an naɗa Mr. Samaila Tadawus da ke zama tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar a matsayin sabon muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC na jihar Adamawa. Gama dai yadda ya karɓi rantsuwar kamar haka.
I do solemnly swear and affirm
Do solemnly swear and affirm
that I will be faithful
that I will be faithful.
Da shigan Mr. Tadawus ofishin jam'iyyar APC a matsayin sabon muƙaddashin shugaban jam'iyyar, manema labarai suka ziyarci ofishin. Ga kuma bayanai da ya gabatar kamar haka.
To, komi daga Allah ne. Abinda Allah ya rubuta zai faru, ba wanda ya sai hannu. Ni dama mataimakinsa ne. To, bisa ga yanayi da kuma abubuwan da fati suke tafiya ciki, fati sun gani ya kamata in wakilci fati saboda a samu nasara na zaɓuɓɓukan da suke gaba. Wannan shi ne abin da fati suka zauna suka duba ya kawo ni kan kujera.
Kafin zuwanka wannan kujera, akwai zarge-zarge da dama da aka yi wa tsohon shugaban, kana sane da su?
To, lokacin da aka yi zarge-zargen, tun da muna tare da shi bai nuna mini ba, kuma ban sani ba, kuma bai bani ba, ko ba haka ba? Na ɗauka cewa zargin ba gaskiya ba ne, zai zo ya kare kansa. To, har sai lokaci ya zo, don lokacin ni ban yarda ba, yana ce bai aikata wancan laifi. Amma da bai zo ya kare kansa ba, sai ya nuna cewa gaskiya ne. Shi ne abin da ya faru.
Gashi yanzu ka zo wannan kujera, kuma daga zuwanka ka naɗa wasu kwamitin sulhu wadda dama ake jira domin ganin cewa jam'iyyar ku ta samu nasara a zaɓen da ke zuwa. Me baka sha'awan kafa waɗannan kwamiti domin ku ga kun ci nasara a zaɓen da zai zo?
Abin da ya bani sha'awan kafa wannan kwamiti, dama in dai kai dan jam'iyya ne, idan an yi zaɓe wasu sun faɗi, to akan naɗa kwamiti su bi su maza maza har gida su ba su haƙuri. Domin ka san duk wayannan sun kashe kuɗi saboda fati, kuma suna da kyakkyawan niyyar cewa su gina fati, kuma suna da manufa mai kyau don su ci zaɓe su riƙe Adamawa. Amma tun da Allah bai ba su baya ba wani ba, sai a bi su a roke su ba, su zo a haɗa hannu a tafi tare. To, na ga an ɗauki lokaci da yawa ba a yi ba. Tun da ba a yi ba, shi yasa da yanzu Allah ya kawo ni nace zan yi yanzu yanzu. Shi yasa na naɗa Professor Tahir daga North, a Central na naɗa Dahir Bobo, a can na naɗa Zumina, domin a zauna da wuri-wuri kira wayannan mutane a ba su haƙuri saboda mu ci zaɓe.
Wannan sulhu zai yi amfani har wajen batun waɗanda aka kai su kotu, ko kuwa shi kan babu batun sulhu a kai sai abin da kotu ta yi?
Eh to, ai dama wani ma ya je kotu domin bai samu mai bashi haƙuri ba. Ka gane? So ba da haƙuri, sulhu ba abin da ba ya iya yi. Ai kotu ko an je Supreme Court ma sulhu yana iya jawo ai a zuwa gyara, ko ba haka ba? Yauwa, saboda haka duk wannan abu bai zama damuwa ba, mu dai a samu sulhu don muna so mu ci zaɓe.
Me baka ƙwarin gwiwan cewa wayanda ka naɗa su su yi wannan sulhun za su iya wannan gagarumin aiki da ake gani yana da matuƙar wahalan gaske?
Wato biography, tarihin mutum yana nuna cewa wannan zai iya abu kaza, saboda mun taɓa yi amfani da su.
Kuma mun cimma hakan mu ya cimma ruwa. Shi yasa tuna baya roƙon Allah ko shi yasa muka tuna da su, tun da a baya sun gyara mana wani abu, to mun tabbata mun kawo su za su gyara.
A ƙarshe, ka ji abin da aka lissafa waɗanda suka salwanta wannan jam'iyya. Ta ya kai za ka kare kanka ganin cewa baka faɗa cikin wannan zargi ba, tunda jam'iyyar tana samun kuɗi kuma kamar ba ta da wasu tsare-tsare har yasa aka ci waɗannan kuɗaɗe?
To, ai dama in ba kira me ya ci gawayi, ko ba haka ba? In ba kira ba abin da ya ci gawayi ai. Shi yasa na gaya maka, na ce dama can tun da ni na bin sa baya, ai ban yarda cewa ya ci ba. Amma da yanzu na ce ni da kaina na ce na kira, na ce ya zo ya kare kansa. An ce Bala ya shiga gidan Musa, Musa ya shiga gidan Yohana. Ka zo ka fada, a'a bai shiga ba, ga inda ya shiga, bai je ba, ga inda ya je, sai a fahimta, ko ba haka ba? To tun da hakan bai faru ba, yanzu abin da aka rubuta ana nan ana dubawa, za a san wani hanya za a bi a kai ga makura.
To sai dai har zuwa yanzu haka cire Ibrahim Bilal a matsayin wannan shugaban jam'iyya na zuwa wa al'ummar jihar Adamawa a matsayin wani abu ne na bazata. Duk da wani ƙoƙari da na yi don jin ta bakin Honorable Ibrahim Bilal kan waɗannan abubuwa da ake zargin shi. Amma har zuwa haɗa wannan rahoto dai bai ɗauki wayata ba. Wasu masana ma dai na ganin cewa tsige Ibrahim Bilal a irin wannan lokaci da jam'iyyar ke neman shugabancin gamna a jihar na iya haifar da ɗa mara idanu.